Allah daban-daban, amma wa'incan su suka yi yadda Allah ya ce, wa'innan wannan kuma na yi yadda nake so.
Daidai, eh.
Shi kuma addinin Musulunci shine ka yi yadda Allah yake so, min haisu yarda la min haisu tarda, yadda shi Allah ya yadda, ba yadda kai ka yadda ba.
Wannan gaskiya ne.
To, abin da yake mai matsala, waƙa da kiɗa ba haramun ba ne ba. Ita
Ba na son kissa, zan iya samun aya ko hadisi?
Shine nake so ka ringa ganewa in mun tafi. Duk da aya da hadisi, duk yawanci na sassan su zan ta kawo ma.
Eh, shine ai na yi imani da kana da ilimin abun. Shi A baka fahimta ba.
A'a, ba ni da wani ilimi.
Ba ina ƙoƙarin dura ka in ci a wannan Sheik.
Yana da hujja.
Eh.
Amma abin idan ka faɗi magana kana hujja.
Abin da nake nufi shine- Da hujjoji zan ringa tarewa.
Eh. So ni kuma ina da wani abu ɗaya. In dai zaka faɗi magana wadda ta danganci addini, kuma zaka bani hadisi ko aya, a nan gurin instantly 50% to 40% na zan gamsu da abin da ka faɗa. Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Oh, okay.
Idan na ji kamar ban gamsu ba 100%, zan ɗauki wannan magana in je gurin malaman da na yarda da duk abin da suka gaya min, sai in ce to gashi gashi suna faɗa, suka ce a dama baka san haka ba.
Sai ka kai wajen malami.
Eh, ai haka ne. Daga ranan na saki ja, na yarda, saboda ni musulmi ne wanda na yi imani da Allah, ba dan ka yarda ba, dan shi wanda nake wa bauta ya sani.
Shi Allah shi ya san.
Okay, so this is the reason why duk lokacin da nake magana suka na ce ba na son kissa, saboda kissa kashi 80 cikin 100 ƙarya ne. Amma in ka kawo min aya ko hadisi Kaɗan.
In ci gaba da magana.
To yanzu amma kai
Eh, ka ɗan yi shiru in ɗan yi.
Maganan da ya ce yanzu a waƙa da kiɗa ba haramun ba ne, kafin mu je nesa ina son backup.
Ok.
Ina son
Akwai wani abu da nake so in ɗan ganar da kai kafin a ci gaba. Kaga dai na farko na ce maka ni ba malami ba ne ba, aboki ne naka na tattaunawa a nan gurin. La'alla Eh, Karka damu, fan ɗina.
Ni fan ɗinka ne da sani.
Abin da nake nufi, akwai abubuwan da kila a addinin ma wanda ka ɗauka ƙololuwa ne, sai ya zama kai ka sani, shi bai sani ba.
Eh, zahiri.
Ilimi kogi ne, zai iya ni na faɗo ta gabas, kai ka faɗo ta can, kowa gwargwadon inda ya sai ya ce ai kogi kaza mai zurfi ne.
Kowa zai shiga ta inda
Sosai.
Ta ko ina.
Akwai abin da nake so in dan maka gyara, in ka ɗauke shi zai hutar da kai.
Insha Allah.
Da aya da hadisi ba su kaɗai ne Musulunci ba.
Eh, na yarda.
Haka ne?
Na yarda da haka.
Da akwai mai na gabansa.
Amina, akwai littattafai na malamai da dama.
Ba ma littattafai ake cewa ba, akwai abin da ake ce musu masadiru shari'al islamiyya.
Eh, to ai ba lalle ba ne zan sun su a haka da wannan larabci.
Ai shine na ce maka.
Inda ka faɗi sunan su littattafai.
Wai zan karanta, na ce maka ba sunan shi littafi ba.
Eh, bari ya karanta.
Abin yanzu in na ce maka physics, sunan littafi ne?
Ah.
Sunan subject ne.
Chemistry ba?
Subject ne.
Yawwa, to kamar haka abin nake so in gaya ma. Akwai wasu abubuwa da ake ce musu masadir shari'ar islamiyya, ma'ana abubuwan da ake ciro hukunce-hukuncen Musulunci daga ciki. Na farko sai a ce maka akwai Alkur'ani, shine alkitabu. Na biyu sai a ce maka sunna. Sunnan nan za ta zama tana da aiki kala uku. Ka gane me nake nufi? In aka ce abu sunna ne, yana abu kala uku: imma maganar Annabi, ko aikinsa, ko abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba.
Bai hana a yi ba, eh.
Abu guda uku: aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, shine hadisi. To bayan shi an samu guda nawa? Biyu. Sai a ce maka to akwai ijma'i Na malamai.
na malamai.
Idan malaman Musulunci duka suka haɗu suka ce kaza, to wannan abin sunan shi hanyar cirar hukunci na addini.
Ta nan gurin ba fa ja nake yi, a'a, ina da dama ko addinin
Ina so in baka ne.
Mahmud ya sauka.
Musulunci in ce wannan abun ina sai in ni kawai gaskiya abin da ke so in sani shikenan.
Ka gane shi?
A'a, akwai wani abu da ka faɗa yanzu, ka ce kana da damar mai
Ina da daman in yi bincike akan abin da nake ƙoƙarin ya gamsar da ni ko kar ya gamsar da ni ko? Tunda shi ilimi ai an ce a nan shi ne da hujja ko?
Eh, ma'ana kai da ka zo ka gama bincikenka akan kiɗa
Da waƙa.
A je waƙa daban.
Kawai.
Eh, kiɗa wani abu ne da yake janyo waƙa ta tafi, haka ne?
Eh, sosai.
Ok, shin kiɗan nan da aka fara yin sa a duniya na Bahaushe ne?
I don't think so. No, ba na Bahaushe.
Ba na Bahaushe ba ne ba.
Bahaushe ba ne.
Tsaya in gaya maka wata magana. Yanzu kana waƙa ko?
Eh, ina yi sosai.
Ka san har yau duk waƙoƙin da kai ba su taɓa yin trending kamar Tattausan Lafazi ba?
Probably, zan iya yarda da haka.
Ko ka gano ban riƙe hannun wata ba?
Eh, probably sosai.
To ya aka yi na je na yi shi a gargajiyanci, tare da cewa a cikin abin da na yi akwai abin da yanzu in ina kallo zan gano bai dace yanzu in yi shi ba a yanzu? Ka gane? Saboda hankali na ba ƙasa yake yi ba, ƙaruwa yake yi kafin ya kai lokacin da ba zan iya controlling ɗin hankali na ba. Yanzu shekara ka nawa?
I'm above 30.
32 ko 3.
I'm above 30.
Ok. Idan aka cire 18 daga cikin 32, saura nawa?
18 daga cikin 32 zai baka hold on, zai baka 14 ko?
Yeah, 14, yeah.
14.
14, yeah.
Kamata yayi daga lokacin da ka kai 18 zuwa yanzu, kaga shine range na wanda ake ajiye mai rubutawa, Raqibu da Atidu, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, suna Shine kar ka fa damu da ni.
Ka bar maganar waƙa fa. A'a, dole in damu da kai saboda ba mu zauna nan gurin dan ka tunatar da ni akan Aqibu da Raqibu ba.
Ba wa'azi nake so, ba musuluntar da kai zan
Munkaran wani kira Azra'ilu da What I want to say is that we are talking about music.
Babu wani Azra'ilu. Ka san me yasa nake so in dawo da kai?
Ka ji, kafin mu ji nisa. Ina son ka san da cewa addini na bautawa Ubangiji, gwargwadon hali zaka iya mun ƙari fa, saboda almajiri ne. Amma abin da ake cewa haramun ne kada a yi, ko kuma wannan hanya ce ta bautawa Ubangiji, gwargwadon hali ina da shi. Mu dawo maganar waƙa, ita muka zauna nan gurin dan
Wannan ma ka ji duk layin nan da nake jawo ka.
To kai shi ba ka gane abin da Mahmud yake sai ya ja layi ne.
Shine wannan.
To ai abin da ya sa jan layi
Kai kuma kana so ya tafi
Ka san me yasa?
Ai abin da ya sa, saboda ni abin da ya sa, idan za mu yi magana ne, za mu yi magana ne akan waƙa.
Ya ka ji wani
Idan kuma an gama na zo islamiya ne, to sai in aje komai in san cewa ana son a ƙara min ilimi. Wallahi tallahi billahi I'm ready.
Eh, dan kwatanta maka.
Ko wanda yake ɗan shekara 7, in dai akwai abin da zai gama na ilimi, wallahi zan saurara.
Dan kwatanta maka wani abu.
Sannan idan akwai abin da zai amfana da ni, wallahi tallahi zan yi amfani da Eh.
Ni ka san me nake so? Dole sai mun yi ƙoƙari da ni da kai yanzu a wannan tattaunawar da muke yi, wanda yake kallon mu ya zama la'alla ya yadda da ni ya ɗauki nawa, ko kuma ya ɗauki naka ya ganar da ni.
A'a, to ai ka ji matsalan. Ba na argument dan in yi winning.